Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Intisar ta koma gida tare da niyyar gwada shawarwarin Munari da kuma amfani da su. Tana komawa gida bata zauna ba, bayan ta sha complex sai alwala ta yi sallar la'asar, domin sun yi azahar a makaranta ita da Munari. Daga nan ta fara gyaran gida, ta gyara shi kamar ko da yaushe. Sai ranar da take gida shi ma daga falo sai kicin sai ɗakinta, ko hanyar bedroom ɗin Imran bata taɓa kalla ba. Sai da ta yi kalkale ko ina har bedroom ɗin nashi ta shiga ta gyara mai, duk da ba wani gyara sosai, bai da ƙazanta, duk abin da ya amfani da shi yana ƙoƙarin maida shi mahallinsa. Har toilet sai da ta wanke mai tas yana tashin ƙamshin. Tana gamawa ta faɗa kicin ta fara sarrafa abin da za ta dafa. Sauƙaƙƙen abinci ta yi, farar shinkafa da miyar ganye da kifi, sai ta soya kaza ta yi mata fefe cikin da ya ji albasa da kayan ƙamshi. Akwai fruit da yawa a cikin fridge saboda Imran baya bari ma ya yanke mai, wani lokacin da yawa yake siyowa tana sha, amma ita dai barta da cin kayan fulawa da zaƙi. Kayan lambun ta yayyanka ta yi fruit salad ta saka a fridge. Lokacin da ta gama an fara kiran sallar magariba, ba ta shiga ɗaki ba sai da ta jera komai saman dining kana ta shiga ciki. Wanka ta fara yi kafin ta ɗauro alwala. Sallar ta fara yi kafin ta shafa man shafawarta na olive. Ta fara ƙoƙarin neman kayan da za ta saka wanda za su ja hankalin oga a kanta. Cikin akwatin kayanta na gida wanda Nasara ta haɗa mata gab da biki ta buɗe, ta san tana da wanduna da riguna lokacin tana gida da za ta taho Kano ne Umma ta hana ta tafiya da su. Ta ji daɗin ganin su a ciki, bata san Umma ce ta saka su ba, domin ai ta san za su yi mata amfani tunda gidan miji za ta je. Daman ko gidan maman abin da ya sa Umma ta hana ta zuwa da shi saboda ba kamar nan ba ne da ba kowa daga ita sai ita sai daɗi da ya Bashir. Ba kullum yake zuwa ba. Gidan mama kuma akwai Sagir, kuma shi ba muharraminta ba ne, shi yasa ta hana ta tafiya da wanduna suna fitar da surar jikinta. Wani wando ta samu red color, daga ƙasa ya tsuke sosai, iyakarsa kuma daga gwiwarta. Sai wata ƙaramar riga mara hannu, ita ma ja ce, sai dai tana da zanen baki a jikinta. An yi rubutu ƙanana daga gaban rigar. Da ta sanya kayan ta tsaya gaban madubi, sai ta fara tunanin anya za ta iya fita gaban ya'i mu haka? Kayan tun tana gida bata cika saka su ba, sun kama ta sosai. Wandon ma da ƙyar ta saka, gaba ɗaya shafaffen ƙugun ta ya bayyana, ƙirjin ta ya cika, rigar ta kama ta sosai da har shatin cibiyarta ana gani, da ta ɗaga hannu lafaffen cikinta zai bayyana waje ne. Sumar kanta da bata kitsa ba ta tattara ta ɗaure daga ƙasa ta saka mai band kafin ta samu wata hula red ita ma mai adon kamar love ta saka, bayan ta saka wani sauƙaƙƙen ɗan kunne da ba zai dame ta ba. Ƙara kallon kanta take ta madubi, wata zuciya ta ce mata, to ke Inti, ke da zaki burge miji ai ba kya buƙatar wannan hular. Ta faɗa tana cire hular kanta, sake sauya yanayin band ɗin ta yi, mai da shi ta tsakiya, duk da ba wata doguwar suma gare ta ba. Ƙaran buɗe gate ta ji, ta san ya dawo kenan, tana ji ya shigo da motarsa. Wanka ta fara makanta da humra da turaruka masu ƙamshi da fitar ma da duk wanda ya shaƙe su hankali, yau akwai jan magana. Ƙugu ta riƙe tana sauke ajiyar rai a fili ta furta, zan burge shi, Allah ya sa ma ya kalle ni, na san halin wanda na aura ba komai ke burge shi ba, zan so tarkon nan ya kama shi, cannot wait, na ji ya Imi ya kalle ni yana faɗin I love you Intisar, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ta faɗa har tana kwaikwayon salon maganarsa kafin ta tuntsire da dariya farin ciki. Bakinta ta rufe jin motsin shigowarsa, ya shiga ɗakinsa kana ya sauke ajiyar zuciya. Gefen gado ta zauna tana ƙara jiran fitowarsa. Kamar yadda ta tsara sai ta fita, daman ai ba sa magana suna faɗa ne. Ya yi matuƙar mamakin ganin ɗakinsa tsaf yana tashin ƙamshi, sai dai ya san Inti ce ta gyara mai ɗaki. Murmushi ya yana faɗin, Allah sarki, yarinya tana da hankali, Allah ya miki albarka. Ya faɗa kafin ya ajiye briefcase ɗin hannunsa ya saɓule kayan jikinsa ya shiga wanka. Har ga Allah ya ji daɗin ganin ko ina na tashin ƙamshi sosai. Ya yi wanka cikin jin daɗi da annashuwa, a ransa yana faɗin ta daina fushin kenan. Bayan ya fito bai tsaya shafa mai ba, ya saka ƙaramin wandonsa da vest wacce ta ɗan kama shi. Kishi yake ji sosai, gefe ɗaya yana jin yunwa, kuma yau ɗin ba na shan kayan marmari ba ne, yana sa ya samu abinci mai rai da lafiya ya ci ne. Laptop ɗinsa ya ɗauka, akwai wani aikin da manaja zai karɓa. Ya fito falo yana takunsa, wayar sa riƙe a hannunsa.
Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna, lokaci ɗaya yana ajiye laptop ɗinsa saman center table ɗin. Gilas ɗin da ke tsakar falon, ƙamshin girkin da ƙamshin turaren wutan da ya gauraye falon bai sa ya zauna ba. Ya nufi kicin ya ɗauko ruwa a fridge kafin ya nufi dining kai tsaye, ganin jerarrun kuloli masu kyau da yarari a jere cikin sha'awa da burgewa. Yana daga tsayen ya buɗe ruwa ya kwankwaɗi rabi yana sauke numfashi. Kan dining ɗin ya ajiye goron hannunsa, lokaci ɗaya yana bubbuɗe warmers ɗin da pepper chicken ya fara cin karo. Ƙamshi ya dake shi, tuni yawunsa ya tsinke, sai kuma ya ci karo da fruit salad yana tururin sanyi. Ai Imran bai ma tsaya ba, ya ja kujera ya zauna, ya zari plate ya ɗibi wannan nama, ya samu ƙaramin mug ya ɗibi fruit salad. Bata saka siga ba, shi ya saka ya fara loda ma cikinsa. A ransa yana faɗin, "Yau in ta an sako ba mugunta." A cikin ransa yana dariya yana tsaka da cin namansa. Ta fito daga cikin ɗakinta cikin yanayin takun wahainiya, kowane taku ɗaya ƙirjinta na shaking tare da ƙugunta da yake karya. Bai ji fitowarta ba, sai dai ƙamshinta ne ya mai maraba. Ya ɗago kansa yana kallonta daidai lokacin da ya kai cinyar kaza bakinsa, ita ma shi take kallo. Dare suka haɗa ido gaba ɗayansu, sai da suka ji wani yam a cikin jikinsu. Imran da gaba ɗaya ya kafe ta da manyan idanuwansa yana kallonta daga sama har ƙasa. Ita kuma ganin haka ya sa ta kauda kanta, ta ƙara ƙaimin takunta da ɗan sauri ta wuce shi zuwa kicin. Galala kamar wani sakare haka ya juya yana binta da kallo har ta ɓace mai ganinsa. Nan nauyar ajiyar rai ya sauke, sai lokacin ya iya tura naman da ya ɗauko bakinsa, yana jin wani dum-dum a tsakar kansa. Gaba ɗaya wani iri yake ji. Intisar ta taimaki kanta da ta ɓace maganinsa, domin ya kusa sume mata cikin yanayin da ya kasa gane me yake faruwa da shi. Bata jima ba sai gata ta ƙara fitowa ɗauke da plate da cokali. Nan ya sake binta da kallo yana mamakin ta. Ya sha ganin ta ba hijabi, amma bai taɓa ganin ta da kayan da suka bayyana surarta irin haka ba. Bai taɓa tsammanin haka take ba. Ya sha ganin mata masu cikar halitta suna mu'amala da mata a banki, kuma yanayin shigar su mai bayyana komai ne. Bai taɓa ganin macen da cikar halitta ta dace da ita ba irin Intisar. Duk da ba ta da wani ƙiba, kallon kitse yake marogo. Ashe ashe yana mata kallon yarinya ta wuce duk inda yake tunaninta. Ta san yana kallonta, shi yasa ta ƙaraso har dining cikin tafiyar ta ta yanga. Bata yarda ta kalle shi ba, ta duka har tana ɗan bige cinyarsa da za ta ɗibi shinkafar da miyar ganye. Ta duka sosai har matsatsun shanunta suka bayyana daga sama. Imran ya haɗu da su, sai ka ji muƙut sautin wucewar abu ba tare da ya shirya ba. Intisar na jinsa, da ba domin ta daure ba, babu abin da zai hana bata kwafsa mai kanta wajen kwashewa da dariya ba, saboda yadda yayi lokaci ɗaya yana wani zara ido kamar yayi ƙarya. Fruit salad ɗin ta ɗiba cikin ƙaramin mug, ta saka siga da yawa saboda tana son zaƙi sosai. Tana shirin wucewa ɗauke da plate ɗin da mug ɗin ba tare da ta kalle shi ba. Ya ɗaga baki yana faɗin, "Intin Daddy, ba gaisuwa?" Ya faɗa yana kallon ta cike da ƙarin mamaki. Kai ta ɗan kaɗa kafin ta juyo tana kallon sa irin sai ma yanzu na ganka. Ta wani taɓe baki kafin ta ce, "Oh, sannu da zuwa, ai ban san ka shigo ba." Ta faɗa tana wucewa kan ɗaya daga cikin kujerun falon yadda zai rinka fuskantar ta. Ga lalaye yana kallon ta yadda ta ɗora abincin saman kujera, bata ma ƙara kallon sa ba. A ranta ya furta, "Lalle yarinyar nan ta ƙaro wulaƙanci." Kai ya kaɗa kafin ya sha fruit salad ɗin da ya ɗebo. Bai ma cinye naman da ya sa ba, ya goge bakinsa da tissue, ya taso zuwa inda ya zama wajen zamansa, ya zauna suna fuskantar juna shi da ita. Cin kufuluwa ganin yadda ta yi wani kamar bata gan shi ba, ya ce, "Intisar, kin raina ni ko kina abu kamar baki ganni ba?" Dagowa ta yi tana kallon sa, lokaci ɗaya tana saka mug ɗin bakinta ta kurɓi abin zu kamar irin na yara, tana tanɗe baki, bata yi magana ba. Karkace kai yayi, yau ya ga ƙarshen sa, yarinya karama za ta birkita shi. Gaba ɗaya ya kasa daina kallonta, duk abin da take yi yau direct yake ƙare mata kallo kamar wani maganaɗisu. Kansa ya shafa yana faɗin, "Saboda kawai na yi miki faɗa shine kike fushi da ni, shikenan ba za a yi miki faɗa ba kenan ke ko?" Ya faɗa yana sakar mata idanuwansa da suka shanye saboda kallonta. Fakam ya ɗanyi da bai taɓa riskar kansa ba. Sai da ta kai abinci bakinta, kana ta ɗago kanta tana kallon sa cikin basarwa ta ce, "Fushi kuma? Ni ba fushi nake yi ba, fushi kuma ai sai manyan mata da suka san ciwon kansu. Ni karamar yarinya da ni ban san komai ba, maganar faɗa kuma ai ka isa kaman faɗa ko ba ka matsayin mijina, kai ɗin yayana ne." Ta faɗa lokaci ɗaya tana wani far da idanta kafin ta ɗauke kanta.
Bura uba, Imran ya faɗa a ransa sanda ya ji kamar ya tashi ya riƙe ta a cikin jikinsa a yadda yake ji, wato yarinyar nan magana ta gasa mai ko. Illar auren yara ƙanana kenan, wani lokacin kai da ya kamata ka zama ɗan lallashi kai ne zaka koma kana lallashin su suna maka iskanci ƙiri-ƙiri. Ballantana yadda ya ga Inti na wannan abin, in ya ce zai sakar mata fuska tsaf za ta ci uban shi. Hankalinta kwance, shi yasa ya haɗe rai a ransa yana faɗin, Imran, ka kama girmanka, ka daina kallon ta haka. Da sauri ya janye idansa yana wani cakuɗa fuska, lokaci ɗaya yana faɗin, "Better." Laptop ɗinsa ya jawo ya buɗe ta ya kunna. Ya ce bari ya fara aikinsa ko zai ɗauke mai hankali da kai kansa inda sauran girmansa zai zube in ta bi ta tattaka. Yana aikin yana satar kallonta, yarinyar kamar ƴar tsana, sai ka taɓa ka taɓo ma kanka, duk tana kallonsa sai dai da nuna ta san yana yi ba. Saboda takalan magana ya sa kallonta yana faɗin, "Amma dai kin san cin abinci akan kujera ba la dubban cin abinci ba ne. Ga dining, in baki son ci a nan sai ki sauka saman carpet, is okay." Miƙewa ta yi ɗauke da plate da kofi ta yi miƙa, cibiyarta da cikinta suka bayyana waje kafin ta ce, "Alhamdulillah. Ai na ma ƙoshi," ta faɗa tana wani ƙara banƙaro ƙirji ta wuce ta gabansa kamar za ta faɗo mai. Saura kaɗan laptop ɗin hannunsa ta suɓuce ta faɗi ƙasa, ya yi saurin tallafowa da kallo ya bita kafin ya fitar da numfashin da ya sake shi. Ya faɗa a fili yana jinjina kai, bai san me ya shiga kan yarinyar nan so take yau ta ƙure shi. Bata jima ba ta dawo ta zauna inda ta tashi, haɗe rai yayi yana cakuɗa fuska wai kada ta ga fuska ta raina shi, amma gaba ɗaya hankalinsa baya kan aikinsa, yana kan Inti. Ita kuma ta lafe kan kujera tana ta muskuce muskuce tana miƙar ƙarya da take ƙara kwance mai kai bata sani ba. Gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa, kuzarinsa na neman ƙwacewa, dukkan wani juriyarsa da kaifinsa yana neman bashi kunya a yau ɗin nan. Intisar tana so ta tsokane shi yasa ta gyara zama tana faɗin, "Imu, please, ka kira mai haɗa kayan kallon nan ku haɗa mana, ni ina so fa." Kallon ta yi cikin cakuɗa fuska ya ce, "An ki salon ya ɗauke miki hankali daga karatu ko?" Tura baki ta yi cikin shagwaba tana faɗin, "To ba mun yi hutu ba yau?" Yana ƙoƙarin daidaita kansa ya ce, "Kamar wanda aka shaƙe." Ta wutsiyar ido ta kalle shi a ranta ta ce, "Kaɗan ka gani, ba ka raina ni ba, za ka sha mamaki." Miƙewa ta yi zumbur kamar wacce aka tsira, tana wani tsalle-tsalle, komai na jikinta na motsawa, ƙirjinta suna shakin suna dukan juna. Imran ya gaji gaba ɗaya, Intisar za ta tona mai asiri in ya tashi domin gaban wandonsa ya cika tana harbin iska, in har Inti ta ga girmansa ai ya gama yawo. Cikin kaushin murya da ta shaƙe ya ce, "Me kuma haka?" Cikin shagwaba ta ce, "Wani abu na ji kamar yana min yawo a jikina." Ƙaramin tsaki ya ja ya faɗa yana ƙoƙarin daidaita kansa. Za ta koma ta zauna ya ce, "Kin ga, koma ɗaki ki sauya wannan kayan, ba ki da hankali ne, kina mace kina yawo da wannan kayan a cikin gida?" Intisar ta tura baki tana faɗin, "To ai gidan mijina ne, ba haramun ba ne." Idanuwansa ya kankance yana faɗin, "Eh, ba haramun ba ne, shedanu ake gudu, ki riƙa suturta jikinki." Intisar dariya ke cinta ganin yadda ya fitittike yana faɗa kamar wani laifi ta yi, so take ta samu sarari ta saki dariyarta san ranta yasa ta miƙe ba tare da ta yi magana ba ta wuce zuwa ɗakinta. Da kallo ya bi ta cikin ƙoƙarin matse ƙafarsa da yake jin wani abu na shirin zubo mai, kamar ma fa yana jin wani zurzurne ya rasa ma gane kansa. Ai yana ganin ta shige ya miƙe yana duba kansa, ajiyar rai ya sauke ganin yadda gaban wandonsa ya kumbura, kansa ya dafe yana faɗin, "Me ke shirin faruwa da ni ne?" Yake faɗa kafin yayi ƙaramin tsaki ya kwashi kayansa zuwa cikin ɗaki. Alwala ya sake domin ta ɓaci ta farkon sallar isha'i, a ransa yana faɗin zaman falo ya haramta gare shi in yana son ya tsira da mutuncinsa, in ba so yake Intisar ta yi wa sharere da mutuncinsa ba. Ita kuwa Intisar tana shiga ɗakinta ta zauna sai dariya take kwasa har da riƙe ciki. A fili ta ce, "Yau ina ma muna nan ta ga muzuran idan da yayanta yake yi manyan kaya a wajen ƙaramar yarinya." Sai da ta ci dariyarta ta ƙoshi kana ta tashi, baki ta kuskure ta zo ta yi sallah da hijabin sallarta. Ta fita falo ta ga wayan, a ranta ta ce, "Zan biyo ka har ɗakin ka ne mijina." Kayan dining ɗin ta kwashe zuwa kicin ta ɗauraye wanda suka ɓata, kwanukan sauran naman ta saka cikin firij da duka sauran abincin kafin ta baro kicin ɗin. Ɗaki ta koma ta sake shiga wanka, tana fitowa ta tsane jikinta ta fara bin kowane kusurwa na jikinta da turaren humrar da Umma ta bata. Na musamman ne aka haɗa mata. Intisar ta shirya ƙara rikita Imran saboda wata arniyar rigar bacci ta ɗauko cikin wanda Gwaggo Maimuna ta haɗo mata ne a cikin lefe. Rigar pink ce mai haske, shara-shara ce daga gabanta kuma tana buɗe ne.
Sai ɗan ƙoƙon bireziya daga sama ya ɗan tare hannun bes ne gare ta, kuma da kaɗan ta rufe mata cibiyarta. Pant kaɗai ta saka, bata ma saka bra ɗin ba. Ta juya ta ƙara juyawa tana kallon kanta ta madubi. Gaskiya da kunya ta je a haka, sai ta ɗauki zani ta ɗaura saman rigar, ta cire band ɗin kanta, ta ɗan baza gashinta, sai kuma ta yi wani tunanin zanin ta cire. Sai da ta gama daidaita kanta kafin ta fito tana sanda. Ganin baya falon yasa ta ɗan yi tsalle tana faɗin yes. Ƙofar ɗakinsa ta je ta kara kunnenta, sai ta ji kamar yana waya. Komawa ta yi ƙofar bedroom ɗinta, ta kwaso gudu da ƙarfi tana faɗin wayyo Allah ya imu dodo mai buzuzu, take faɗa har da kukanta kafin ta tura ɗakin nasa ta shige da sauri. Lokaci ɗaya tana waige-waige cikin tsoro da firgici. Imran da ke zaune yana waya yayi saurin miƙewa cikin tashin hankali da Khalil suke magana yasa yayi saurin datse kiran. Ai bai gama daidaita tunaninsa ba ya ji ta ƙiƙam ta faɗo jikinsa tana kuka tana faɗin wayyo ya imu, wallahi dodo a ɗaki na ya biyo ni. Ta faɗa tana fashewa da kuka kamar gaske a cikin ƙirjinsa, shi ma ƙara riƙe ta yi yana jin yadda gaba ɗaya jikinta suka yi mai rumfa a saman ƙirjinsa. Cikin maganarsa ya ce dodo kuma? Intisar na kukanta ta ce eh wallahi yana can a ɗakina ta wajen madubi mai buzuzu, wayyo ka ɓoye ni, take faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. Ƙoƙarin raba ta da jikinsa yake yi, ta ƙiyarda sai kuka take tana faɗin ta shiga uku, mai buzuzu zai kama ta. Kanta yake shafawa yana faɗin daina kuka, mu je na ga mai buzuzun, ya faɗa yana ƙoƙarin ɗagota. Da ƙyar ya samu nasarar ɗagota, ba hawaye amma tana ta ɓare baki. Riƙe ta yi yana faɗin ba komai fa, mu je mu gani, ya faɗa yana kama hannunta. Kamar gaske ta bishi sun fara tafiya. Ta daka tsalle ta ɗane jikinsa da ƙarfi tana faɗin wayyo ya imu, gashi nan gashi nan, take faɗa. Lokaci ɗaya suna faɗawa gadon. Tunda bai saka ma kansa ƙarfi ba, bai san za ta faɗo mai ba, sai ga su malale kan gadon Intisar ɗare-ɗare kan jikin ya imu. Gashinta ya rufe mai fuska yana ƙoƙarin ɗago ta, tana ƙara ƙanƙame shi tana faɗin ka ɓoye ni, ina jin tsoron kada ya kama ni, take faɗa cikin shagwabarta. Gaba ɗaya ta gama jiƙa mai aiki, duk wani dauriyarsa da tanadinsa ya rasa jinta. Tana ƙara dagula mai lissafi. Duk yadda ya so ya sake ta ta ƙi, sai ma ƙara riƙe shi da take yi. Nonuwanta sun gama mai maraban, tattausan fatarta ta gama kaɗa shi, ƙamshinta ya gama birkita shi. Duk da a'a da wata zuciyar take faɗa mai, bai saurare ta ba. Ya saka duka hannuwansa ya rungume Intisar ƙanƙam, lokaci ɗaya yana fitar da sautin numfashi waje. Wani yanayi ne da bai taɓa tsintar kansa ba ya samu kansa a ciki. Hannunsa ya sa yana shafa gadon bayanta zuwa tudun hips ɗinta, yana ɗan murzawa kafin ya yi sama da hannunsa yana wasa da gashin kanta. Lokaci ɗaya yana tusa kanta tsakanin wuyanta yana sakin mata nishi da ƙarfi. Tsorata ta yi da riƙon da ya yi mata, ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Ya ce bai san wannan ba. Tana ɗagowa ya samu bakinta ya cafke ba wani tsotsa da zafi-zafi kamar ya samu wani tomtom. Da ƙarfi yake mata shi yasa take jin zafi. Tana ƙoƙarin ƙwatar bakinta, ya samu nasarar tusa harshensa da ƙarfin tsiya. Ya fara juya harshensa a cikin ƙwarewa da muradi mai girma. Gefe ɗaya yana riƙe da ita da ƙarfi yana shafa duk inda hannunsa ya kai a gaggauce kamar wani mayunwacin zaki. Lokacin da hannunsa ya kai ƙirjinta sai da ya ji ya ce a cikin bakinsa, bai sani ba saboda yadda yake shafa su ta cikin rigar ba su gamshe shi ba. Ya ja hannun rigar ya saɓule. Lokacin da fatar hannunsa ya shafi fatar na shanun nata, gaba ɗaya suka ja numfashi kamar wasu waɗanda shokin ya kama. Ƙoƙarin ƙwace bakinta take ya ƙara riƙe ta ya matse ta cikin jikinsa. Ji yake kamar in ya sake ta zai mutu. Daga ƙasansa zuwa wani abu ne kamar sandar rake ke ta harbin cinyoyinta. Intisar ta fara raina kanta. Daɗi take ji jin yadda yake murza ƙirjinta cikin ƙwarewa da bata san sanda ya juya ta ba. Ta dawo kansa sai ji ta yi kawai ya zare bakinsa cikin bakinta da ya bata damar sakin nishinta. Shi kuma jikinsa na rawa, ya kafa bakinsa akan nononta guda ɗaya ya kuma kifa tafin hannunsa yana murza shi. Intisar ta fara mutsu-mutsun jinta a wata duniya, kanta take girgizawa kamar mahaukaciya tana faɗin ya Imran ka bari, take faɗa kamar wadda ta fita daga hayyacinta, kamar ma ƙara mai ƙaimi take. Jikinsa rawa yake yi lokacin da ya kai hannunsa ƙasanta yana shafawa. Pant ɗinta ya zame mata bata sani ba, shi ma da sauri ya cire bakinsa.
Lokaci ɗaya ya cire rigar da wandon da ke jikinsa, duka sandar gemansa da ta gaji da hayaniya ta bayyana tsaye kamar ta ci babu. Intisar bata gama fita daga daɗin shokin ɗin da ya yi mata ba, ta ji ya ɗaga ƙafafunta sama kan wuyansa kafin ta ɗago hayyacinta, ya tusa kansa ya kafa kansa a wajen yana tsotsa kamar yana zuƙo wani abu. Ai sai ta ji kamar za ta mutu, ihu ta kwala tana faɗin "Umma", tana harba ƙafafunta amma ya riƙe ta sosai. Gashin kanta ta riƙe gam tana fitar da numfashi sama-sama kamar mai asma. Sai da ya ga ta gama saki gaba ɗaya wajen yayi danshi sosai yana aman ruwa, yasa ya sake ta ta koma sharraf kamar kayan wanki, ba ta da wani ƙarfi. Daidaita girman sa yayi, ya saita goga mata ya fara yi kafin ya fara laliban hanya. Lokaci ɗaya yana addu'a wannan zafin lalibai ya dawo da ita daga cikin hayyacinta. Ta zabura za ta miƙe, ya maida ta ya danne ta yana gurnani. Ta firgita ta tsorata da jin icen da ke zungurinta. Ai tana jin jiki ta ture shi daga kanta, ta duro daga kan gadon da ƙarfi har sai da kafarta ta amsa. Bata tsaya ma jiran wani abu ba, tana ƙoƙarin riƙe rigar barcin da ke neman faɗuwa. A 80 ta bar ɗakin zuwa nata. Tana shiga ta murzaki tana mai da numfashi kan gadonta ta hau. Ta kwanta tana fashewa da kuka jin yadda gabanta ke raɗaɗi kamar reza ya yanke ta. Shi kuwa Imran baya cikin hayyacinsa lokacin da Intisar ta fice, shi yasa ya miƙe ba kaya a jikinsa yana rangaji ya rufa mata baya. Ko da ya je ya garkame ɗakin ta, bugawa ya hauyi kamar zautacce yana faɗin "Intisar, ki wa girman Allah ki buɗe, zan mutu, ki buɗe ki taimaka min." Yake faɗa yana mata magiya ba tare da ya sani ba. Kuka yake yi yana riƙe girman nasa da ke neman tsinke kanta ga mararsa da yake tamke waje ɗaya. Intisar tsittai tana jin abin da ya bata tsoro. Kuka fa, wai ita Imran ke ma kuka yana magiya, inna lillahi. Haka take faɗa tana toshe bakinta kada ya ji ta. Imran kuka yake yana magiya Intisar ta taimake shi, ta yi mai buris ita kanta ga tsoro ga azabar da kasanta ke yi yasa ta kasa ma wani motsin kirki. Nan ya sulale ƙofar ɗakin ta yana kiran sunanta. Mararsa ta kasa turnike shi, ya koma yana fama da kansa. Miƙewa yayi sai a lokacin ya fara dawowa hayyacinsa, ganin a yadda ya fito saurin komawa ɗaki yayi yana jan kafa. Kai Allah ya taimake shi yau da ya tafka abin kunya inda Intisar ta fito ta gan shi aka da girma ya faɗi. Toilet ya shiga yayi wanka ko zai samu salama, shi ma ba sauƙi. Taune lips ɗinsa kawai yake yi. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Ya daɗe yana danne abubuwan nan ba saboda komai ba sai saboda bai shirya ma zuwan wannan ranar nan kusa ba. Sai gashi Intisar ta ɓata komai ta kuma saka komai ya faru a lokacin da bai shirya ma hakan ba. Yana fitowa a daddafe ya saka boxers ya koma ya kwanta. Jin mararsa kamar za ta cire waje ɗaya, in ba fitarwa yayi ba ba zai samu sukuni ba. Yana kwanciya sai zazzaɓi nan da nan ya fara rawar sanyi yana haɗa haƙora. Imran ya ɗanɗana gudarsa a wannan daren, bacci sai dai ɓarawo ne ya sace shi. Zaba ciwon mara zai farkar da shi. Ga ba mataimaki sai Allah. Yana ji ana sallar asuba ya kasa tashi ballantana ya taimaki kansa. Sai da gari ya waye ya iya rarrafawa zuwa toilet yayi wanka ya ɗauro alwala. Ya saka jallabiya a zaune yayi sallah yana yi yana dukewa kafin ya sake cire jallabiyar daga shi sai boxers ya koma ya kwanta yana riƙe da mararsa yana birgima bisa gadon. Intisar bata san halin da yake ciki ba, ita kanta sai ta gasa kanta ya fara ji mata rauni. Ita ma ɗin da ƙyar barcin ya kwashe ta, ga raki ga tsoro. Ita ma ta makara bata yi sallah kan lokaci ba, ta koma ta kwanta. Abubuwan da suka faru suna dawo mata daki daki. Ya Imran na kuka yana roƙonta tabija. Dama abin akwai zafi wallahi, inda ta san haka ne da bata fara ba. Ta gwammace su zauna haka har abada. Ta zata iya daɗin taɓa-taɓa ne da romansin, ashe akwai babbar harka. Ita kan ba za ta koma ya kashe ta ba. Yunwa ce ta fito da ita daga ɗaki, ta zata ya fita aiki. Kicin ta shiga ta dafa ruwan zafi ta sha ti kaɗan. Jikinta duk ba daɗi. Ta zo shigewa ɗakinta ta ji kamar nishinsa daga ciki, sai ta dawo da baya ta kasa kunne sai ta ƙara jin nishi sosai. Tsorata ta yi ta afka ɗakin. Yanayin da ta gan shi kwance kan gado yasa ta murgina riƙe da marasa yana gurnani da nishi. Da gudu ta ƙarasa gabansa tana faɗin inna lillahi, ya Imu me ke damunka, na shiga uku. Take faɗa tana riƙo shi, muryarta da ya ji kamar abin ya ma ƙaru ne. Tana riƙe shi kamar ta ƙara mai ciwon nema. Ya wani murgino gaba ɗaya lokaci ɗaya, bai tsaya jiranta ba ya yi mata rumfa. Cikin azaba yake faɗin ke kika fara kuma ke za ki ƙarasa. Tana so ta yi magana ya hana ta.
Ya kanainaye ta da bakinsa gefe ɗaya, ba hanyar tsira, duk iya ƙoƙarinta ta kasa ƙwatar kanta, ta riga ta sadaukar. Yau ba hanyar tsira, domin yau ɗin ba Imran ba ne, wani ne daban. Ya juye mata kamar wani zakin da yayi kwanaki bai samu abinci ba. Haka yake juya ta yana sarrafa ta cikin sauri da gaggawa, cikin ƙosawa da fitar da rai. Intisar bata san a wata duniya take ba, sama sama ta ji yana karanto addu'ar saduwa da iyali. Ba ta da wani tsumi ballantana dabara, shi ma bai isa ya dakatar da kansa faɗa mata ba, sai da ya samu turjiya sosai kafin ya samu shiga, bayan ya saka mata ƙarfin da in cikin hankalinsa ne ba zai saka mata shi ba. Lokacin da ya ji sa ya shiga cikin tsundum, ya salam kawai ya furta. Zufa na karyo mai sanda ya fara kai da komo a ciki, kaɗan ya rage bai zare ba, sai kuka hawaye share-share Intisar kukanta take na zuci tunda bakinta ma ya rufe saboda azaba. Imran kuwa tun yana iya gurnani da kukan ɓoye har bai san sadda ya wage murya yana kukan gaske ba. Ihu sosai yake kwarara mata da gurnani da sumbatun da ita ba za ta iya gane ma kowane yare ba ne, illa yaren murza da uban wahalar da take ci hannun maza, domin gaba ɗaya sai da ya juye mata wannan nauyin maran nasa da duka ruwan. Ya share mintuna 30 da wani abu yana kai komo kafin komai ya tsaya. Lokaci ɗaya ji shi ya samu cikakken nutsuwar da bai taɓa samu ba tun da ya zo duniya. Kanta ya faɗa ya raf kamar wani kayan wanki, numfashinsa ne kaɗai ya tabbatar da ransa. Bata iya motsa ko hannunta kan nauyin da ya sakar mata ba, toshe mata hanci da baki yayi cikin muryar da bata fita ta ce numfashi na, take faɗa da dashashshiyar muryarta da ta sha kuka ta dishe saboda azaba da karɓar baƙon lamarin da ya girme ta a lokacin da bata shirya ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare da in ya waye, mutanen gari ku bar zagi.